Allah ya kawo 3 ga watan Ramadan 1446, wanda yake daidai da 3 ga watan 3, 2025. Wannan makaranta mai albarka, makarantar Sumayya, wata ƙarƙashin cibiyar Rasul Azam, a ci gaba da karatun da malam yake mana a wannan makaranta mai albarka. Malam yana cikin Suratul Ahqaf, aya ta 20. Allah ya amfanar da mu da abin da malam zai karanta da mu. Wa nastaqbilu bis salawat ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله بارئ الخلائق أجمعين، والصلاة والسلام على خير خلقه حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. اللهم آتني بصيرة في دينك وفقها في حكمك وكفلين من رحمتك وورعا يحجزني عن معاصيك. السلام عليكم ورحمة الله. Masu sauraronmu, muna abin nan muku murna cewa bana ma Allah Ta'ala ya ƙara haɗa mu. Duk da mun yi wasu zamanmaki a baya, to amma ba a shigar can inda za a yaɗa ba. So daga yau ne insha Allah za a yaɗa. Muna maraba da 'yan uwa, abokai da kuma masu sauraro. Muna kuma godiya dukkanin wanda suke isar da muryoyi ɗin da live transmission da sauransu. Allah ya saka musu da alheri. Muna cikin Ahqaf ne. Mun kawo inda Allah Ta'ala ke cewa: "Yawma yu'radu alladhina kafaru 'ala an-nar adhhabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya wastamta'tum biha wal yawma tujzauna 'adhabal hun bima kuntum tastakbiruna fil ard bighayri al-haqq wa bima kuntum tafsuqun." Ayoyi na baya da suka yi maganan ɗa da ya jayayya da mahaifansa, har kuma suke kiransa zuwa ga tauhidi, shi kuma baya so. Da ƙarshe dai suka ƙyale shi, shi kuma ya ci gaba da shirka. Da shi ne yanzu ayan da muka karata, ko ayar da muka karata, za ta nuna mana irin azabar da waɗanda ba su bi shari'a ba za su iya fuskanta ranar gobe kiyama. Tabbas wanda bai bi Allah Ta'ala ba, wanda bai bi tauhidi ba, to gobe bayi da abin nan sauƙi wajen hisabi. Yake ce ka tuna wannan rana wanda yu'radu alladhina kafaru 'ala nar, za a bujiro da kafirai ga su ga wuta, suna ganin ta kuma sun san za su shiga wannan wuta ɗin. Sai a ce musu: "Azhabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya." Kun riga kun gama more rayuwarku gaba ɗaya, dukkanin ababe masu amfani kun riga kun taƙaita su a rayuwarku ta duniya. So ba ku yi tanajin kiyama ba, ba ku ɗan bar wani abin da a yau kiyama zai muku amfani ya ba ku kariya ba. Kun riga kun salwanta komai ɗinku a rayuwarku ta duniya.
Wastamta'tum biha, kun ji daɗi, holewa ne, sun samu kun hole. Fal yawma tujzauna azabal hun. To yau tunda baka yi tanadin irin wannan rana ba, yau kuma za a yi muku jaza'i, za a yi muku sakamako na kaskanci da wulakanci. Bima kuntum tastakbirun. Dalilai biyu: na farko istikbar, saboda kun kasance masu girman kai, fil ard, a doron ƙasa, bi ghairil haq, wanda wannan ɗin haramun na girman kai babu shi, amma ku kasance kuna yi. Wa bima kuntum tafsukun. Dalili na biyu, fasikanci, kun kasance kuna barin shari'a, kuna kaucewa daga umarni na Ubangijin halitta. To, ƙarin bayani, menene bujirowa? Mufassirai sun ce dalili biyu ko kuma yanayi biyu, wato azaba ta ruhi tana nan a ciki, sai kuma azaba ta gangan jiki. Gangan jiki shine lokacin da za su shiga wuta din su ƙonu da ita, amma wannan bijiro da wutar jahannama saboda a ba su azaba ta ruhi, wato psychologically a ɗan wahal da su, a nuna musu cewa to wannan nan ne za ku shiga, ga ta nan dai da zafinta, ga ta nan da barazana da take muku. So wannan tun kafin a shiga, tun kafin su kafirai su ƙonu da wuta, shine Allah Ta'ala zai bijiro musu da jahannama din su ganta, wanda dama suke karyata ta, to shikenan, gashi nan an nuna musu ita. To ba a ƙyale su ba, sai ake ce musu ga fa dalilin da ya sa ake muku wannan ukuba ɗin. Ashabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya. Rayuwar mu ta duniya, mu musulmi, wuri ne na noma, mazra'a ce. Wato duniya mazra'atul akhirah, gona ce wanda in ka noma, lokacin girbi ɗin ranar gobe kiyama ne za a baka amfanin abin da ka noma a nan. To su kuma kafirai a'a, ba kamar muminai ba ne. Shi mumini ya raba kafa, wato ya san in ya yi sallah a nan, to gobe yana da wani abin da zai samu a lahira. Idan ya halarci tafsiri a nan, gobe kiyama za a rubuta masa a fayil ɗinsa. Idan ya kyautata wa maraya, gobe kiyama yana da lada a can. To shine magana ashabtum tayyibatikum. In ka samu abin jin daɗi a duniya, kakka buɗe cikinka gaba ɗaya ka cinye ba ka yi tanadin gobe kiyama ba. Wato ka koyi iktisadi, ka koyi tanadi, ka koyi alkinta abu, ka koyi raba jin daɗin da za ka ɗin gida biyu. Wato ka zamanto mai tunanin cewa gobe kiyama me zan je in samu, me na aje. Misali miliyan 1 gare ka yanzu, sai in tafi in kashe su duka ni ɗaya, ko ko a'a, zan nemi wani abokina in bashi, zan nemi wani dangi na in bashi, zan duba wani yaro da ke neman kuɗin registration in taimaka masa, zan duba unguwarmu, la'alla ana buƙatar kwalbatin mu ya lalace, zan duba wasu makaranti ko wasu azuzuwa a kusa da mu, zan ba su allo, har ma burtsatsai in dai mai arhan ne aka samu. To a nan baka zamanto ashabtum tayyibatikum, wato ka yi tunanin cewa bari ka buɗe wani abu da za ka amfana a ranar gobe kiyama. So su wayannan kafiran da ake bujiro musu da wuta, ɗaya daga cikin abin da za mu koya a ciki shine cewa sun gama komai ɗinsu, sun rufe ƙofa. Kamar da ake ce an kule wuri, an jefar da kidin a rafi, samunsa ba zai yiwu ba. To su sun gama rufe komai ɗinsu a duniya.
Iyakar rayuwa da suka sani ke. Wastamtatun biha, kuma suna ganin sun ji daɗi. Inda na shari'a ne ba laifi, ba haramun ba ne. Wato jin daɗi na shari'a baka da matsala. Ka je ka yi aure misali, baka da matsala dangane da haka. Ka je ka sayi abincin da ranka ke so, baka da matsala. To sai dai ka fitar da zakka, ka fitar da haƙƙin talaka, ka fitar da haƙƙin miskini da fakiri. Shi ne abin da shari'a ke so. In dai baka fita daga sahun shari'a ba, baka fita daga da'irar shari'a ba, to ka ji daɗinka. Sai dai mustahabbat da za ka yi za su taimaka maka a gobe kiyama. Amma su wayannan ba maganar da'irar shari'a, ya ke halas ya ke haram, dukkaninsa za a yi. To tun da kuwa ba su yi tunanin lahira ba, Allah ta'ala ke ce fal yawma tujzauna azabal hun, yau za a yi muku azaba. Wace irin azaba? Sai kira ta ta kaskanci, ta wulakanci. Saboda mai zunubi in ya zo aikata zunubi, akwai halaye wanda za ka ga akwai nau'i na jin cewa akwai wani sama, akwai Allah sama da shi, zai ɗan kiyaye wannan. Wani kuma ya zo aikata laifin, a'a, da tumbatsa da alfahari da nuna isa yake saba dokokin shari'a. So yanda wayannan suka kaskanta dokokin shari'a, suka wulaƙanta su, da shi ne Allah ta'ala ce azabar da ta dace da su azabar hun, na kaskanci. Sannan menene dalili? Gashi, bima kuntum tastakbirun fil ard. Istikbar, wanda wasu sun fassara shi da ta dangane da tauhidi kenan. Sun ƙi yin imani da annabawan Allah, sun ƙi yin imani da Allah ɗin kansa, sun ƙi bin shari'a, suna ganin kansa ya musu girma, ba wanda ya isa su bi shi, ba wasu dokoki da musulunci zai gindaya su bi, ba wasu insaniya, wasu abubuwa na 'yan adamtaka da ya kamata su bi. Shi girman kai yana da wannan illa ɗin. Wato idan ka gaya masa gaskiya, akhazatul izzatu bil ithm, idan ka gaya masa gaskiya, shi mustakbir ko mutakabbir ba zai saurare ka ba, zai amsa nasiha daga gare ka ba, dan yana ji da kansa sosai, yana ganin kansa ya girma sosai. To ɗaya daga cikin abin da ke sa kafirai kafirci shine girman kai. Mujrimai laifi shine girman kai. Wannan ɗalibin, wannan almajirin shine zai mun nasiha, shine zai mun wa'azi. Ta ɗaya daga cikin dalilan da ya jefa su wuta, istikbar. Menene bighairil haq? Dama bai cancanta ba. Idan ka nitsa a tunani za ga girman kai bai dace ba, ba abu ne wanda yake akan gaskiya ba. So aka daɗa ta'akidi a nuna cewa wannan girman kai da suka yi ɗin babu dalili. Wa bima kuntum tafsukun. Tafsukun, fasikanci shine fita daga haddi na shari'a. So tastakbirun, wasu malaman sun fassara shi da tauhidi, abin da ya shafi itikadat suka ƙi, sai ya zamanto an nasabta musu istikbar. Abin da ya shafi tafsukun kuma, a sauran ka'idoji da dokoki na shari'a mutum ya keta su. Yanzu ana azumi, ya ce shi ba zai azumi ba. Lokacin sallah ma bai damu da sallah ba. Lokacin biyan hakkin marayu bai damu ba. Lokacin biyan hakkin maƙota bai damu ba. Wanda suke ƙarƙashinsa, dangi da sauransu da ya kamata ya kula da su, babu. To wannan shine tafsukun, fasikanci, fita daga haddin shari'a, sai ya zamanto shine nau'in laifi na biyu. To wasu kuma sun fassara ashabtum tayyibatikum cewa ƙuruciyar mutum ya tafi da ƙuruciyarsa a saɓon Allah. Wato sai da na tsufa Yana na gama aikata laifuka. Wasu sukan ce wai sai an wuce 40 sannan ka zama dattijo, yanzu bari ka zo kai sallah. Ba ku dai da Azra'ilu sai ya jinkirta maka ba. To wasu fassara ashabtum tayyibatukum cewa shabab, lokacin da kake yaro matashi kana ji da ƙarfinka, baka zo ka bauta Allah lokacin ba, ka tafi kana sharholiyarka, sai da ka zamanto dattijo ka kai 40, ka wuce 40, to Allah bari in baka wannan tsufar tawa ko rashin ƙarfin nawa. Wannan shi ma yana daga cikin fassara, amma ba shi kaɗai ba. Sai kuma zuhudu, wanda wannan aya ɗin tana kira ne zuwa ga zuhudu, kar mu zamanto komai da komai namu mun tafi da shi a nan rayuwarmu ta duniya, kar ya zamanto ba abin da muka rage na lahira. Riwaya ta farko cewa anna Umar radiyallahu anhu ata yawman Rasulallah, Halifa na biyu ya zo ya tadda manzo a gindin bishiya inuwa hakan nan, manzo yana hutawa. To shimfiɗa ce ta ba shi mamaki. Ko da ka zama babba ne, ka zamanto kana da mene tawali'u, ka zamanto kana ɗaukan rayuwa ɗin da sauƙi, kakkare ka ɗaukan komai mai tsada, komai sai ya zama first class. Sai ya tadda manzo kana muttaji'an ala hasirin min khus ko min al khus, ya tadda manzo yana zaune akan tabarma, tabarma la'alla na dabino hakan nan, daga ganyayyakin dabino. To manzo ya kwanta akan tabarmar har ya ɗan yi labi a jikinsa, ya ɗan yi alama a jikinsa. Wa juz'un min badani sharif ala turab, ba ma tabarma babba sosai bace, sai ya zamanto ne yankin jikin manzon ma bai ma hau kan tabarmar ba. Sannan me ya yi matashi da shi? Kana ta ra'asi wisada min lifin nakhl, nan ma dai daga ganyayyakin dabino, can dabino, manzo ya shirya abin da zai zamanto matashin kansa. Saliba na biyu da ya ga wannan, fa sallama wa jalasa, ya sallama manzon tsira sai ya zauna. Yana zama sai ya ce, anta nabiyullah wa afdal khalqi, haza Kisra wa Kaisar yanamani ala asirati dhahab wa farshil harir. Ya ce kana manzon tsira, kana babba, kana shugaban annabawa, kai ne fiyayyen halitta, ga yadda kake a kan tabarma, amma Kisra da Kaisar, shugabannin Roma da Farisa, su ba gadajensu ma na zinare ne, shimfiɗarsu, kafet ɗinsu na alharini ne ko dibaji, abubuwa na alfahari sosai na nuna isa. Wa anta ala hadal hal, ga su Kisra da Kaisar, ga ka kai afdalul khalq, kana irin wannan hali akan tabarma. Me ma yake ce masa? Fakala sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ulaika qaumun ujjilat tayyibatuhum wa hiya washikatul inqita wa innama ukhirat lana tayyibatuna. Shigen da nan aya din sai ma yake ce masa wayancan mutanen an gaggauta musu jin daɗin su. Wato kai gagga tara komai ka ce yanzu za ka cinye, yanzu za ka ji daɗin ka. A lahira fa ba ka so ka ji daɗi a lahira. Wahiya washikatul inqita, ya ce to su ɗin ma da suka ji daɗin, daɗin nasu ya kusa ya yanke. Shekara nawa za ka yi duniya ka ji daɗin da kake cewa shi za ka ji? Ka iya kaiwa 60, kana da sabubba da za su kai maka shekarunka 60, Ba kamar wasu ƙasashen da suka yi nisa, asibitocinsu masu kyau, kayayyakinsu masu kyau, yanayin gari ɗin da unguwa da inda yake. So shekara nawa ne za ka yi? In ka yi ka yi 60, 70, sama da haka, ƙasa da haka. To ala washe kilin kita zai yanke. So manzo ya ce su Kisra da su wane ɗin duk nasu mai yankewa ne. Wa inna ma ukhirat lana tayyibatuna, mu kuma an jinkirta mana jin daɗin mu zuwa ga kiyama. A wata riwaya yake ce ikhshawshinu fa inna tarafa yuzilu ni'am. Ikhshawshinu daga khushuna, ka jiyar da kanka kaushi, kada zamanto komai naka mai laushi, komai naka jin daɗi, komai naka first class. A'a, ka kamanta zuhudu, ka koyi zuhudu, musamman a ƙasa irin tamu da zai zamanto akwai buƙatu daban-daban, akwai kuncin rayuwa. Har za ka iya kau da kai daga wannan mabukata kai rayuwa yadda kake so. Rigar kama sai an lissafa aiki din na dubu kaza ne, hularka sai an ce kaza ne kuɗin, takalminka, komai ɗinka, kujerun falonka. Ana so musulmi kaɗan riƙa takaita, kar ya zamanto ka ɗau shakalin rayuwarka daga wanda ba musulmi ba. Akwai ɓangare na hukuma da zai zamanto saboda wasu ƙasashen waje za su shigo da sauransu. Wannan kenan. To a gidana fa, inda gidan bai shafi cewa sai baki sun shigo ba, sai normal abun nan abokaina da muke tare, sai ka kwashi dukiya ka kashe akan wannan koko a'a za ka yi zuhudu, abin da ya rage ka nemi lahira da shi. Fa inna tarafi zilun ni'am, zurfafawa cikin amfani da ni'imomi, so shi yake janyo rashin ni'ima din. A riwaya ta ƙarshe da za mu karata dangane da wannan, Imam Bakir alaihi salam wuce yawman bi halwa, an kawo masa halawa mai daɗi, famtana min tanawuliha, sai ya ƙi sha. Faƙal a taraha haramun, suke tambayan zaka haramta ne? Kalala, ba haram ba ne, walakin ni aksha, ina tsoron nafsi ta tukfa atlibu, raina zai kwaɗaitu, zai zamanta ya yi kwaɗayin abun ne kuma nema. To sai ya karata wannan aya da ashabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya wastamta'tum biha, kun tafi da ababen daɗinku, kun ji daɗin da kuke buƙata a rayuwar duniya, to yau kuma babu. Za mu cike wannan karatun da riwaya dangane da falalar Alkur'ani yadda ya zo a daga harshen Imam Sadiq salamullahi alai, yake ce Alkur'anu hudan min ad-dalala, Alkur'ani shiriya ne daga bata. Wanda ranar mun ɗan yi ishara, babu wani littafi tsaftatacce kamar sa, sauran an jirkita su. To Allah cikin lutufinsa da tausasawarsa sai ce inna nahnu nazzalna dhikr wa inna lahu lahafizun, mu ne muka sauka da Alƙur'ani, za mu kare shi. Bai zama kama Attaura da Linjila da Zabura ba, saboda su ba a yi su don su saura har ƙarshen rayuwa ba, su ba a yi su cewa har zuwa naɗe ƙasa ba. Ta amma Alƙur'anin nan ba, idan aka bari ya jirkita, idan aka bari ya zamanto hannun shaidanu za su iya taɓa Alƙur'ani, to gobe babu shirya a doron ƙasa. Gobe wani yana so ya zama na kirki, ba hanya, saboda babu littafi mai tsafta. Ya ce hudan min ad-dalala, Qur'ani zai zamanto mai tsayar, mai shiryar da mu ne daga bata. Tibyanun min al'ama, Qur'ani yana Bayyana maka da abubuwa ne daga mene? Daga makanta. Ba za ka zamanto makaho ba. Zai buɗe maka ido, zai gaya maka halas da haram, zai gaya maka abin da zai kai ka ga aljanna, zai gaya maka abin da zai kai ka ga samun yardar Ubangijin halitta, zai gaya maka tarihin magabata da suka tafi da abubuwa kuma ƙarshen su ta zama mai kyau, kuma zai gaya maka irin su Fir'auna da Namarudu. Alkur'ani zai buɗe maka ido. Tibyanun min al'ama wastikalatun min al'athara. Alkur'ani murabus ne daga tuntube, wato janyewa daga tuntube, janyewa daga kuskure. Alkur'ani shi zai faɗakar da mu, shi zai nuna mana cewa a'a, nan wurin in ka bi za ka faɗa rami, nan gurin in ka bi za ka tsira duniyar ka da lahirarka. Idan ka kyautata wa iyayenka za ka tsira duniya da lahira. Kamata jin tudan gobe kai ma 'ya'yanka za su zo su maka biyayya kamar yadda kai wa mahaifinka. A gaba yake cewa nurun min zulma. Alkur'ani haske ne daga duhu. Idan ka buɗe Alkur'ani kana karantawa, musamman ka sami na fassara, za ka ji abubuwa daban-daban suna bujiro maka. Ko da yanzu ka gama ka kara koma za ka maimaita, sai ka ji wani abu daban ya bujiro maka sama da wanda da ka samu. So yana da tajaddud, ana sabunta kansa. Ta nan yake cewa nurun min zulma zai haskaka maka tabarki akan duk abin da kake so. Shahid Sadr yake ce in kana da damuwa ka zo ka buɗe Alkur'ani ka karata da niyyar cewa ka zo neman mafita a wurin Allah Ta'ala a wannan karatun Alkur'ani. So zai haskaka maka tabarki, ba zai baka cikin duhu ba. Sannan diya'un min al-ahdath, har yanzu fitila, Alkur'ani fitila ce daga mene? Waka'i, daga abubuwan da suke aukuwa, daga ababen da ke faruwa. Alkur'ani zai zamanto maka fitila. Yanzu duniyar mu ta yau mai aka fi karkata? Capitalism, madiyat, material shine abin da aka fi karkata. Ina sallar mu, ina azumi, ina sauransu, ina jin kan mara ƙarfi, ina tausayawa marasa galihu? So sai ya zamanto Alkur'ani diya'un ne, zai haskaka maka, fitila ce. Ismatun min halaka, Alkur'ani garkuwa ne daga halaka. Yadda muke zuwa mu ji tafsiri, ka ji wannan halas ne, ka ji wannan haram ne, garkuwa babu kamar Alkur'ani. Daga ina? Daga halaka. Ba za ka halaka ba idan ya zamanto kana biyayya ga Alkur'ani. Sannan yake cewa rushdun min al-gawaya, shirya har yanzu daga bata, daga fanɗarewa, daga karkata. Ƙur'ani zai zamanto ya baka kaifin tunani, ya baka kaifin ƙwaƙwalwa, ya haɓaka maka fahimtarka, ba za ka zamanto mara ƙarfin fahimta ba. Sannan ya ce bayanun min fitan, Alkur'ani yana bayyana fitintunu iri-iri wanda da za su addabe ka, zai ce maka a'a, ba haka ba. Za ka ji Karuna ga yanda aka yi, ya samu dukiya ɗin yaki ya taimaka, sai ma yake sharri wa annabin Allah. Daga ƙarshe aka yi mai aka ce ƙasa ta haɗe shi. Za ka ji Sa'alaba da yana neman dukiya, da ya samu ɗin zakka sai ta yi masa wuya. Irin wayannan sai Alkur'ani zai ce maka mene? Ga fitan nan, in kana son ka kuɓuta to ga yanda ake. Sannan yake cewa Alkur'ani fita ne daga duniya ilal akhirah, Wato kuɓuta ne, zai faɗakar da kai, zai kuɓutar da kai daga matsalolin da za su iya halaka ka a duniya, sai kai ka lahira inda za ka sami rabauta. Sannan yake ce fihi kamalu dinikum. Alkur'ani a cikinsa akwai cikar addininmu. Kana son musuluncin ka ya zamanto cikakke, to ka riƙe Alkur'ani. A ƙarshe ke cewa ma adala ahadun anil Qur'an illa ilan nar. Babu wanda zai kauce wa Alkur'ani ya kibinsa sai dai ya tafi na wuta. Muna fatan Allah Ta'ala ya sa ya zama alƙiblar mu Alkur'ani, kuma ya ce muke bi safe da yamma a duk rayuwarmu insha Allah. Allah Ta'ala ya gafarta mana, Allah Ta'ala ya gyara mana dukkanin abin da ya lalace a ƙasarmu. Allah Ta'ala ya tarbiyyantar da 'ya'yanmu tarbiyya ta gari da za mu alfahari da su. Makarantunmu Allah ya gyara mana, asibitocinmu Allah ya gyara mana, hanyoyinmu da suka lalace da dukkanin sauran bukatu na al'umma. Muna fatan albarkacin wannan wata mai alfarma, albarkacin Ahlul Bait, albarkacin Alkur'ani, Allah ya taimaki ƙasarmu, ya sa albarka a ƙasarmu. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yawa, zan mu ɗan amsa tambaya. Masu tambayoyi yan kaɗan, ba da yawa. Kuma babu to, saboda mura nake. Mamatanmu Allah ya musu rahama. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Waɗanda suke da marasa lafiya, muna fata Allah Ta'ala ya ba su lafiya. Wasu suna asibiti, wasu suna gida, Allah ya ba su lafiya. Yaranmu da suka yi jarabawuka kuma suke yi, Allah Ta'ala ya ba su nasara. Al'ummar Falasɗinu da ake ta samun matsala tsakaninsu da Yahudawa, Allah ya kawo ƙarshen matsala ɗin, Allah ya ba su ƙasarsu. Dukkanin inda mujahidai suke fafatawa a tsakanin gaskiya da ɓata, muna fata Allah ya rinjayar da gaskiya akan ɓata. Allah ya taimaki al'ummar musulmi, Allah ya taimaki ƙasarmu, ya taimaki jiharmu da garin Bauchi. Allah ya fifita mana a dukkanin abubuwan da muka zaɓa na alkhairi, Allah ya fifita su akan sharri. Allah Ta'ala ya tarbiyyantar da 'ya'yanmu tarbiyya ta gari. Allah ya gyara alaƙoƙinmu da iyalai da iyaye da sauran aminai. اللهم بحق الزهراء وأبيها وبعلها وبنيها وسر المستضعفيها اقض لنا حوائجنا جميعا واجعل عواقب أمورنا خير بحق محمد وآله الأطهار. صل على محمد وآل محمد.
اللهم